Aminu Waziri jajirtacce ne ga siyasa, sannan shi garkuwan Arewa gaba ɗaya, kamar wanda nika faɗi, na sha ƙoshi faɗa mutane cewa siyasanci shi garkuwan Arewa gaba ɗaya, inda ya siyasa ta hasken Arewa na wallahi.
Tashar ANI Hausa kuke kasancewa da ita, inda muke tare da bakuncin Alhaji Shehu Ɗan Liman Gagi, mai neman tsayawa takarar ɗan majalisar dokoki mai ƙeta yankin Sokoto ta Kudu ta ɗaya a majalisar dokokin jihar Sokoto. Har wala yau jagoran gidauniyar Ɗan Liman Foundation. Kuna iya bibiyar dukkanin shafukan ANI Hausa a shafin Facebook da YouTube da TikTok da X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambo.
Ina godiya ga maɗaukakin sarki Allah da ya gwada mana wagga rana ta mun ɗauki azumi lahiya kuma mun kai ƙarshe na lahiya, kuma abin jin daɗi mun cika 30. Kuma ina roƙo Allah maɗaukakin sarki yadda mun kai ibadar ga ta zama sanadiyar tsira gare mu. Sannan kuma ina miƙa gaisuwa ta ga mutanenmu, kuma ina musu barka da shan ruwa, mutanenmu waɗanda muka lalurar siyasa da su, ko kuma in ce shugabanninmu masu gidajenmu, musamman ni mai gidana, babban mai gidana Faruku Abdulrahman Sawiɗi, ina yi mai barka da shan ruwa, kuma ina yi mai barka da sallah, kuma ina yi mai fata alheri azumin da ya yi da sauran jama'a ya zama karɓaɓɓe. Haka mai girma Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ina yi mai barka da shan ruwa, da Uban Doma da Daular Usmaniya, ina yi mai barka da shan ruwa kuma da fata alheri, da kuma Fafaran Gabas, ina yi mai barka da shan ruwa da fata alheri, kuma Allah ya kaddari azumin garban kai ya zama sanadin tsira gare mu, da dukkan jagororin siyasar mu irin su ciyaman fati Malamin Basakwace Abdullahi Mai Gwandu, ina mai barka da shan ruwa, da kuma ciyan fati ciyaman Bello Gwaranyo, yana mai barka da shan ruwa, da shi ajiya ta ce uban fati ɗinmu gaba ɗai, babu ja da babu tsoro gare shi, kuma mutum ne haziki, kuma mai taimako, kuma mai aza mutane ga hanya direction na ƙwarai. Sannan ina yi ma sauran al'ummarmu barka da shan ruwa, irin waɗanda muka yi fatutukar siyasa gare mu, da kuma tsohon mai gidana Bello Shugaba Gagi Mana, ina mai barka da shan ruwa, da irin Mamman Hajo Gagi, Hassan Buda Gagi, dukkansu ina musu barka da shan ruwa. Sannan kuma ina yi ma Tukur, ciyaman Tukur Gagi, barka da shan ruwa, da sauransu dai, dukkansu ina yi musu barka da shan ruwa, kuma ina musu fata alheri. Azumin gada mun kai, Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira gare mu, kuma Allah ya gwada mana azumin baɗin baɗaɗa muna da rayuwa. Sannan kuma ina roƙon Allah shi ba mu nasara ga abin da mun ka samu gaba na siyasar ga tamu ta fati ɗin mu. Sannan kuma ala haƙiƙa bayan haka nan ina kira ga mutanenmu game da siyasar ga tamu sabuwa ta ADC ɗin gada akai. Jama'a su yi ƙoƙari su yi rijista ɗin nan ta fati, don tana na an baza ko ina yanzu ana ta yin ta haikan. Har ma in baka samu ko through internet ana yi, mutane su yi ƙoƙari su yi ta, unhwanin ta yawa gare shi. Don haka ina kira ga jama'a 'yan siyasa su yi ƙoƙari su yi registration ɗin jam'iyyar nan ta fati, fati ɗinmu mai albarka mai alhorma, sabon fati. Insha Allah kuma muna cinkan alamun nasara zuwa gare mu bi isnillahi. Muna nan daren babu ja da baya. Honorable Yusuf Yusuf, ina mai barka da shan ruwa kuma barka da sallah. Yusuf yan Bello kuma ina mai barka da shan ruwa, barka da sallah. Kuma da sauransu makamantansu, akwai su da yawa waɗanda jagorori na siyasa, irin su Bashar Mai Katako Mabera, ina mai barka da shan ruwa kuma ina mai barka da sallah. Irin su Darakta Iya, ina mai barka da sallah, barka da shan ruwa. Kuma irin su Sanusi, ina mai barka da sallah, barka da shan ruwa. Irin su Jariri Gidan Kanawa, ina mai barka da sallah kuma barka da shan ruwa. Duk waɗanda jajirci na siyasa waɗanda ba su da tsoro, babbaƙu ne ko da misƙalar zarratin ba su tsoron kowace inda ga siyasa na amintattu na ga siyasa, ga siyasar mu. Duk dukansu ina musu barka da shan ruwa, kuma Allah shi ba mu nasara, kuma Allah shi taimaka mana ga inda mun ka donhara, albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A bisa gaskiya, sanin mahicin da shi ka sa ruwa su ci wawa. Yanzu talakawa sun yi hankali, sun yi wayo, sun waye.
Duk abin da ka harshe su ba su yarda da shi. Yanzu duk wanda mutum yake, komi ƙauyen da yake, komi ƙauyen da yake, duk da ɗaki uku na ƙauye, yanzu ya san inci ne, ya san kai ne game da siyasa. Ba ka iya tursasa shi ga siyasar da bai da ra'ayi, ko kuma in ka ci amana ce ba ka iya tursasa shi dole ya yi ka. The highest dai ka ce ka ɗauki abu ka bashi, to in ka bashi dole na sai ya zaɓe ka. Wahalar da ya ma ka biya shi kenan ya gani. Don haka talaka yanzu sun waye, kansu ya waye, suna nan tsaye gaba kansu ga ra'ayinsu. Kowa yana da nashi ra'ayi inda yake da haka. Don haka siyasa dama ra'ayi ta mutum, duk wanda ka yi mai in yana da nashi ra'ayi na ra'ayin da yake baka iya canza mai ra'ayi, tunda ba tare da kai da shi zuwa shi voting ɗin siyasa ba. In ya tashi zuwa shi ɗaya ka zuwa ya voting ɗin abitai, ya ɓoye abitai ya nasa. Don yanzu haka talaka kansu ya waye, ba irin dori na ba da aka tursa su talaka. Yanzu talaka kai ne ya waye, babu talak, babu ƙauye yanzu, don kan mutane ya waye irin matsalolin gada ake ciki. Saƙona na barka da sallah ga mai girma Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ina mai barka da shan ruwa kuma ina mai fata alheri. Aminu Waziri jajirtacce ne ga siyasa, sannan shi aggarkuwan Arewa gaba ɗaya, kamar wanda duka faɗi na sha shi faɗa mutane cewa siyasanci shi aggarkuwan Arewa gaba ɗaya, inda ya siyasa ta hasken Arewa na, wallahi garkuwa na, namijin duniya na wanda bai da tsoro ga siyasa. Komi yana babu tsoro gare, babu ja da baya gare, in ya tsaya ya tsaya, kuma mutum ne mai amana wanda in ka bi shi babu filowa. Don haka muna nan tare da shi insha Allah daram. Gaskiya Alhaji Hayatu Bafaran Gabas yana taka rawa mai kyau siyasance. Gaskiya yana taka rawa mai kyau siyasance, don mutum ne wanda a haziki ga siyasa sananne, kuma yana iyakacin ƙoƙari ne ga siyasa. Duk komi ne na siyasa yana iyakacin ƙoƙari ne, yana zuwa yana ɓata lokaci ne ga lamuran siyasa, kuma yana ba da abi ne. Saƙona ga al'umma, yana kira ga al'umma su jajirce, kowa yana da nashi ra'ayi, kowa ya san ra'ayi ne da ya kai. Don yanzu siyasa ba a koma mutum da burga, ba da burgata ba, tun da talaka dai sun san siyasa yanzu, ba a koma cin mutum da burga, kowa ya san abin da a siyasa yanzu. Su jajirce ra'ayin nan nasu da suke da shi, su riƙe ki abinsu, kuma su yi ƙoƙari in lokacin siyasa ya tu su zo su yi zaɓe, don da zaɓe da ka gwadin kai an da zaɓe da ka hidda wanda haka so. Amma inda duk kace baka zuwa ka yi zaɓe ko ba ka gyara rijistar ka, kaga wannan filuwa ɗinka ko duk abin da ya faru ba ka laihin kankana da kanka. Kai tsaye ka jajirce ka zaɓi wanda haka so, ka tabbatar da ya kai. In ya kai, ka dubi nasarar da za a samu ta taimaka ma jama'a ko kuma al'umma gaba ɗaya. Amma ba wai a'a kai tsaye kai kana ra'ayin siyasa amma baka zuwa zaɓe ba. To me amfanin siyasa da haka in baka zuwa zaɓe? Ya haka kai surutun banza a yi ta gardame da garme da kai ka wace ke ka tiyakka. A rijista ɗin zuwa zaɓe shi a takobin yaƙi gare ka, da shi za ka yaƙa wanda duk ka kaso. Kada ka tsaya gida ko hili ko wata ko wani majalisi kana surutu na banza dohi, amma in wakacin botin ya to baka zuwa ka jefa. Ina kira ga jama'a don Allah su yi haƙuri, maza da mata, kuma mutane su ƙoƙari. Wanga a wajen jihadi na muka son mu yi na cewa mun tsaye da mutane jajirtattu masu gaskiya, masu amana, gwargwaro, masu kamanta gaskiya da amana.
Alhaji Shehu Ɗan Liman Gagi kenan da muka tattauna da shi daga nan tashar ANI Hausa da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.